Idan har kana tunanin wai wayewa ne har ka riƙe hannun mace a cikin mutane, kana tunanin cewa ba komai ba ne, to wannan abu shi kiran shi da suna desensitization. Menene desensitization? What's up, curious guys? Desensitization wani abu ne da zai saka ka ji kamar cewa abin da kake din ai normal ne, saboda misali ya zama cewa abu ne wanda ake yin shi yau da kullum, kowa yana gani, ba a magana, har ya zo ya kasance kamar normal ne a cikin al'umma, ko da ya kasance kamar ba normal ba ne. Yanzu misali zan ba ku da misali yanda mata suke buɗe cibiyansu a ƙasar India. Yadda suke buɗe cibiyan, za ga ko amarya ne ta buɗe cibiyanta ko wani abu haka, sun ɗauka ba komai ba ne saboda sun taso sun ga ana yi ne. To wannan misalin desensitization kenan. Kamar yanzu misali a ce kai ne zaka bar matanka ta buɗe cibiya a ranar aurenta wai a matsayin wai wani kwalliya? Na san ba za ka yi haka ba. Saboda me? Saboda ba a ga ana yi ba, ko kuma ba a saba ganin wannan abun ba. Desensitization wani lokaci yana kasancewa mai hatsari a cikin al'umma, musamman ma idan ana yawancin mai da abubuwan da babu kyau ba komai ba ne, za ka yi ba wanda zai maka magana. Saboda haka misali za ka ga da idan za ka sha wani abu sai ka je ka ɓuya, amma yanzu 'yan shaye-shaye suna yin shi a public, ko kuma har suna ma yin gasa ko wani tutiya akan cewa abin da zan sha ba za ka iya sha ba. To duk haka misalin desensitization ne. Kuma da hankali idan yaranmu da suke tasowa suna gani irin wayannan abubuwan, su zo su ɗauka kullum su cewa normal ne, sai ga cewa suna yi ba ma jin kunya ba komai, saboda sun ɗauka wannan normal ne. Kamar yadda yanzu za ga shan taba a Turawa normal ne kawai. Shan taba ko ina zaka je kana shan taba, za ka kalli babu ruwanka, saboda kamar misali an ɗauka ba wani abu ba ne ba ma. Haka wani misalin desensitization din shine misalin zuwa Islamiya. Yanzu kai idan kai babba ne, ka saka uniform kana zuwa Islamiya, sai aka cewa kamar kai baka waye ba ne. Saboda me? Wani abu ne da ba a saba gani ba. Sai aka ce, "Ha, wannan bigidajen kuma fa, ai zuwa Islamiya na yara ne, ai waye kaza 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 kaza." Duka wayannan misalin desensitization ne, saboda suna ganin kamar cewa zuwa Islamiya ya alakantu ne da girma, kuma idan ka girma bai kamata ka je zuwa Islamiya ba. Saboda haka mata da suke saka ɗamammun kaya yanzu suna tunanin cewa su suna yi ne saboda sun san 'yancin kansu, duk da cewa a cikin ransu sun san cewa babu kyau. To yaran da suke zuwa kuma a cikin ransu ba za su san cewa babu kyau ba, saboda sun taso sun ga ana yi kuma ba a hana ba. Wani can desensitization effect din zai aiki a kansu. Su nasu baka ma isa ka ce musu cewa babu kyau ba, saboda abin da suka taso suka ga ana yi ne. Saboda haka duk wani abin da kaga kana yi wanda babu kyau, ka riƙa yi tunanin cewa wai kawai iya zunubin kake ɗaukawa. Idan har al'umma suna cigaba da kallon wannan abun, musamman ma masu tasowa, to za su taso kuma suna yin irin abun. Wallahi kana da kasanka na zunubi. Bar wasa, nemi ilimi, yallaɓai.